Rahotanni daga jihar Zamfara ke cewa wasu 'yan bindiga sun kaddamar da wani mummunan farmaki a masallacin garin Shanawa da ke jihar a jiya da dare lokacin da ake sallar Isha'i, inda suka harbi aƙalla mutum huɗu tare da yin awon gaba da wasu. 'Yan bindigar dai sun kuma afkawa garin Shinkafi diddi a rana ɗaya, inda can ma suke sake kwasar wato suka sake kwasar ƙarin wasu mutane masu ɗimbin yawa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Waɗannan tagwayen hare-haren da 'yan bindigar suka kai a garuruwan Shanawa da Shinkafi ya sa mutane da dama sun watse sun bar gidajensu bayan da maharan suka fara masallacin jim kaɗan bayan kammala sallar Asham. Wani da na zanta da shi da kuma ya nemi a sake sunansa bisa dalilai na tsaro ya ce maharan sun harbi akalla mutum huɗu a lokacin.
An kammala sallah a masallacin. Da yake in za mu sallah yanzu a masallacin, in aka yi kiran sallah iqama ba za a yi ta da iqama da laspika ba. Asakuwa tana sanar da su cewa an tayar da sallah, kuma ita tayar da sallah da aka yi za su yi amfani da wannan dama domin shigowa ga garuruwan su yi abin da za su yi. Shine suka tattara yaran, suka yi ƙoƙarin haɗa hijaban yan matan da auren suka riƙe, suka ruga, a ƙarshe suka kuce daga hannayensu. Sauran mutanen ke masallacin an tattara su an je bakin daji. A wannan halbe-halben suka halbi mutum huɗu, yanzu haka suna asibitin Shinkafi.
Bayan wannan harin, 'yan bindigar sun sake shiga garin Shinkafi da misalin ƙarfe 10 na dare, inda suka ɗauki akalla mutum takwas, galibin su mata, kamar yadda wannan ɗan garin ya shaida min.
Tashe mutanen da suka mana gida-gida suka shiga suna illata mu, suna ɗauki mu, suna yi mana abin da duk sun haga dama. Sun shigo cikin Shinkafi ta tsakiyar gari nan bayan mega station namu, sun ɗauki mata, mace takwas sun ka ɗauka. Akwai matan da ɗaya da ta biyu da ta uku, duk matan uwa da ƙani ne da uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Duk sun ƙwace sun to da su. Ƙarfe 10 na dare ko 11 ba ta yi ba. Da ƙasa suka tahiya, akwai jami'an tsaro har sanar da su ai sun ce su ya za a yi su raba kansu. An kira su Shanawa an ce su kai ɗauki. Ba su kai ɗaukin ba, kuma cikin Shinkayin ba su yi abin da aka yi ba.
To sai dai Manifura Girke, wani ɗan jarida mai binciken kwakwaf akan sha'anin tsaro a shirya arewacin Najeriya, ya ce bincikensa ya tabbatar da cewa ɗan bindigar da ya kai tagwayen hare-haren jiya sunansa Malam Ila, kuma ubangida yake ga shahararren ɗan bindigar nan Bello Turji.
To wannan sabbin hare-haren yaran Malam Ila ne, su ne suka kai waɗannan hare-haren na Shinkafi a jiya. Da yake sunan shi bai fita ba sosai, amma mai gida ne ga ƙasur gumin ɗan bindiga a Turji kenan.
Menene kuke gani har yake ba 'yan bindiga wani kuzari ko ƙarfi suna sake dawa da har-hare duk da nasarorin da ake bayyana cewa ana samu?
Lokacin da ake operation irin wannan, idan ba duka gaba ɗaya ake yi wajajen ba, to su kuma ɓarayin sukan fito su dawo ma al'ummar gari. Ya kamata idan aka fara ka a tsaya a ci gaba da yi, ko da ko zai ɗauki shekara nawa ne, ba ma watanni ba, balle ba zai kai haka ba.
Na tuntuɓi ɓangaren gwamnatin jihar Zamfara, inda kakakin gwamnan Suleiman Bala Idris ya tabbatar da kai harin, inda ya ce ganga ce ta faye zaki kasancewar za ta fashe. Gwamnatin Zamfara na ci gaba da haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya domin tabbatar da an kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin.
Abin da ke faruwa shine a waɗanda suka yi saura, waɗanda ba su iya gudu ba, in suka ce za su tsallaka, a wannan gudun tsallakawan ana iya yin musu. Ba su da wani waje da suka sani sai wannan dajin da suke ciki, to kuma dajin ana farmakan shi saboda so suke yi su tilasta wa gwamnati ta sa ko a zauna da su a ce za a yi sulhu, amma ba a sulhu da mutumin da ke ɗauke da makami. Kana ɗauke da makami kuma kana kai wa mutane farmaki, farmakin ma na rashin hankali cikin masallaci da sauransu. Wannan sai mu ce sun makaro, domin kuwa wannan tasowa da aka yi, da yardan Allah sai an ga ƙarshen su insha Allah.
Waɗannan hare-haren dai na zuwa ne daidai lokacin da jami'an tsaron Najeriya ke bayyana cewa suna ci gaba da samun nasara, inda ma a yanzu suke ci gaba da neman Bello Turji da suka ce na ci gaba da wasan ɓuya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.